أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yammacin yau. Muna 12 ga watan Ramadan, shekara na da 1443 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. A cikin darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna cikin Suratul Baƙara. Mun kwana akan aya ta 274 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 275 daidai. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara ayoyin Alƙur'ani mai girma, kuma muna addu'an Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da kuka fahimta a cikin Alƙur'ani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah Maɗaukakin Sarki shi allazina ya'kuluna riba, wa'anda suke shin riba, la yaqumuna, ba sa tashi ranar tashi alƙiyama, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu, fashe iri tasowar wanda shaiɗan yake tangal-tangal da shi, yana tafiya yana tuntuɓe yana faɗuwa, min almasi, hakan saboda shafan shaiɗan. Wato Allah ya siffanta tafiyan waɗanda suke shin riba ranar tashi alƙiyama za su rinka tafiya kamar yadda mahaukata suke tafiya a duniya. Mahaukata su ne waɗanda shaiɗan ya shafe su kuma ya kawo musu illa a cikin ƙwaƙwalinsu. Me yasa suka zama haka? Zalika, Allah ya ce iri wannan uƙubar, bi annahum, don lalle su, qalu, a cikin kalmomin suka ce innamal bai'u mithlu riba, sane dai kawai shi kasuwanci wato yayi kama da riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya ce bambancin da ke tsakanin su, albai'a kasuwanci, wa ahalla Allahu, Allah ya halatta yin kasuwanci kai tsaye, amma ita kuma riba, wa harrama, Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta an riba riba. Faman ja'ahu mau'izatun, duk wanda wa'azi ya kai gare shi bayan an saukar da wannan ayar, ya samu wa'azin wannan ayar min rabbihi, wa'azi wanda ya zo daga ubangijinsa, fanta sai ya hannu ya daina ta'amuli da riba, falahu ma salafa, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe masa abin da ya shuɗe, wannan abin da ya mallaka ta hanyar riba a wannan lokacin, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halatta masa. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wa man ada, amma wanda ya sake ta'amuli da riba bayan karatun wannan ayar ta kai ga kunnuwansa, fa'ula'ika Ire-iren waɗannan mutanen su ne waɗanda suke masu taurin kai, masu sabon Allah. Don haka ashabun nari sun zama ma'abuta wutan jahannama. Hum fiha khalidun, su suna madawwama a cikin wannan wutar. Wannan ayar Allah Maɗaukakin Sarki ya sauko da ita bayan a can ayoyin da suka shuɗe Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, ya umarce mu akan ba da sadaka da taimako da kuma kyawawan halaye da ɗabi'u da addinin Musulunci ya karantar da mu, taimako ta ɓangaren sadaka ta farilla da kuma sadaka ta nafila. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo maganar riba, ya ce allazina ya'kuluna riba, wa'anda suke ta'amuli da riba. Al'aklu ba dole sai abin da ka karɓa na riba ya zama na ya shiga bakinka, ya shiga cikinka, sa'an nan ashe ka yi ta'amuli da riba ba. Sawa'un ka karɓa ka sayi kaya ko gida ko abun hawa ko kuma ka ba wani naka ko wani ɗan uwanka, wannan duk yana daga cikin cewa ka shi riba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta karɓar riba, ba wai sai idan mutum zai saya abinci ba, ko ta wace fuska, duk abin da za ka yi da wannan kuɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta su. Ita kuma riba ɓangarori daban-daban suke shiga. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa riba ta kasu ɓangare daban-daban daban har kashi 70. Mafi sauƙin zunubi a cikin wato zunuban riba shine zunubin da za a rubuta wa mutumin da ya shi riba, zunubin da ya kai wanda ya yi lalata da mahaifiyarsa. To wannan zunubin shine mafi ƙarancin zunubin 'yan riba. Diga kama diga nan sai wanda ya fi shi girma, sai wanda ya fi shi hatsari, sai wanda ya fi shi muni. To riba akwai wanda ake kiransa riban nisa'i, wato na jinkiri. Idan mutum ya ba da kuɗi, lokacin biyan wannan kuɗin ya yi, bai samu ikon biya ba, sai a ce masa to za a ƙara masa kwanaki, amma a madadin waɗannan kwanakin duk rana guda ga abin da zai ƙara a kan wannan kuɗi. Wannan ana kiransa riban nisa'i. Wannan yana daga cikin nau'uka riba waɗanda suke munana a cikin nau'uka na riba. Allah ya tsare mu. Kusan idan muka duba kuma irin wannan riban tafi shahara a duniya a yanzu. Ko ta ina bankunan mu ire-iren waɗannan harkokin suke yi. Da zaran an ba mutum bashi, dama akwai abin da zai ƙara a kowane wata ko kuma kowane lokaci da suka ƙayyade. Idan lokacin ya yi kuma bai kai ga biya ba, to ninkawa za a yi. Allah ya tsare mu. Shi yasa ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi Makka da yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan waɗansu nau'uka na riba a yau na take su a ƙarƙashin ƙafafun nan nawa guda biyu. Farkon nau'i na riba da zan fara takawa shine ribar Abbasi. Akwai ƙabilar Bani Abbas suna ta'amuli da wata riba wanda take ta bambanta da sauran. To abin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya haramta riba, saboda shin riba yana daga cikin aklu amwalin nasu bil batil, shin dukiyoyin mutane ta hanya wanda take mara kyawu. Wataƙila kayi tinƙawon shewa to ai yarjejeniya kuka yi da mutumin bisa ga raɗin kansa da amincewansa. To amma duk da haka inda so samu ne da ba zai ba da wannan riban ba, illa iyaka ka kai shi makura ne, ya ga ba zai iya samun wannan bashin ba in ba ya amince maka ba. Wataƙila yana cikin ƙunshin rayuwa, wataƙila yana cikin matsi, wataƙila ba yadda zai yi ne, dole ne ya siyo wannan bashin, kai kuma ka kallafa masa. To dama akan gina mutane akan taimakon juna. Addinin Musulunci a kullum yana karantar da mu akan taimakon juna, ba cutar da juna ba. Da haka a yayin da Zaidu ya zo wurin Amru neman bashin kuɗi, sanin kowa ne abin da ke nuna cewa Amru ya fi Zaidu wadata kenan, ko ba haka ba? Da Amru bai fi Zaidu wadata ba, Zaidu ba zai taso ya zo wurin Amru ba. Ba yadda za a yi mutumin da yake mawadaci ya tashi ya je neman kuɗi a wurin talaka. Kullum idan kaga mutum ya fito neman kuɗi, ya zo a wurin wanda fi shi hali ne, ko ba haka ba? To tun da ko ka san ka fi shi hali, har za ka iya bashi bashin kuɗi, na mene kuma za ka kallafa masa cewa idan zai dawo da wannan kuɗin sai ya ƙara maka sama da abin da ya karɓa? Wannan kaga wani nau'i ne na zalunci. Ya je ya ta wahala, duk abin da ya samo daga ƙarshe kai ne za ka ribashi wannan ribar. Idan ma kasuwanci zai yi, to za ka ga kusan mafi yawan riban da zai samu a kasuwanci a wurinka za ta dawo. Wannan ya zama ɗan jari hujja kenan.
Shi bai buƙatar wani ya shiga ba, illa iyaka daga shi sai shi kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya haramta wannan riba. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Kaɗan daga cikin azabar da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu, idan aka zo tashin alƙiyama za su tashi da wata alama, duk wanda ya gansu ya san waɗannan su ne masu ta'amuli da riba a duniya. Allah zai birkita hankalinsu, zai canza musu ƙwaƙwalwansu, kamar su koma tamkar mahaukata. Kamar yadda mahaukaci yake tafiya a duniya, za ka ga ya tashi yana tafiya, yana tuntuɓe, yana faɗuwa, yana tangal-tangal. Me yake faruwa da shi? Shaidanu ne suka shafe shi. Malamai suka ce da wannan ayar ke nuna mana cewa duk mutumin da ya ce babu aljani ba sa shigan ɗan adam a nan duniya, wannan mutumin jahili ne. Ga aya ta zo, Allah Maɗaukakin sarki ya ce aljani suna shiga mutum, suna masa shafan hankalinsa, ya koma ba zai iya tafiya ma ba kamar yadda sauran mutane suke tafiya. To Allah har ya ba da misalin da cewa iri wannan tafiyar, mu kalli tafiyar mahaukata, yadda suke tafiyan nan suna faɗuwa suna tashi, da waɗanda suke masu farfadiya da ire-irensu, haka nan tashin masu shin riba yake a ranar gobe kiyama. To idan ka kalli wannan sai ka fahimci cewa kai ɗin idan ka yi ta'amuli da riba haka rayuwanka za ta kasance. Saboda idan muka ga mahaukata a duniya, ai kowa isti'aza yake, ko ba haka ba? Yana neman tsari, Allah subhanahu wataala ya tsare shi. To hauka a nan duniya abu mai sauƙi ne, amma mutum idan ya samu kansa a cikin irin wannan yanayin ranar gobe kiyama, to abun ya fi muni, saboda ranar nafsi nafsi kowa yake yi, babu mai taimaka maka. Amma a nan duniya mutane da yawa suna iya taimaka maka, sai idan abun ya fi ƙarfinsu, ko ba haka ba? To shi yasa Allah ya ce illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Kamar mai tambaya ce, to me yasa su suka bambanta da sauran mutane akan wannan siffar? Allah ya ce eh, zalika bi annahum, saboda lalle su din wurin sun halatta riba har ya kai makura. Saboda halatta riban, ta'amuli da ita, har ya koma suna ganin ita ce asalin ma harka ta rayuwar duniya. Da haka suka ce innamal bai'u mithlur riba, ai kasuwanci yayi kama da riba. To tunda ko kasuwanci yayi kama da riba, abin da yayi kama da ɗan uwansa wane ne asali kenan? Idan aka ce wai, malamai suka ba da misali, idan aka ce Zaidu yayi kama da zaki wurin jaruntaka, wanne ne asali ya fi jaruntaka a tsakanin Zaidu da zaki? Zaki shi aka san da wannan wato siffa ta jaruntaka, ko ba haka ba? To su sai suka zo suka ce a madadin su ce riba ta yi kama da kasuwanci, sai a san kasuwanci shine asalin sana'a wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halatta. Idan mutum bai gane ba shi, to menene bambancin kasuwanci da riba? Ribar ta yi kama da kasuwanci, sai a gane cewa ya fahimci cewa asalin kasuwanci shine halattaccen abu. Amma su saboda sun ɗau cewa riba ita ce asali, sai suka ce innamal bai'u mithlur riba. Wato tunda sun akasa abun, sun juya, sun mai da sama ƙasa, ƙasa ya koma sama, Allah Maɗaukakin sarki ce to su ma sai a jirkita musu hankali. Aljaza'u min jinsil amal, sakamako na wato ladan da za a ba mutum akan aiki, sai a duba iri aikin da ya aikata, sai a masa sakayya akan wani aiki. Tunda sun iya jirkitawa, to ai sai a jirkita musu hankali. Da haka idan suka zo tashi alkiyama, hankalinsu a birkice yake, ba sa iya miƙewa su rinka tafiya kamar sauran mutane yadda suke tafiya. Allah ya sa mu gane. To da haka Allah Maɗaukakin sarki cewa a halallahu al-bai'a wa harrama riba. Duk man hankali ya saurara ya ji akwai bambanci. Shi kasuwanci ba yadda za a yi mutane su rayu a duniya ba sa ta'amuli da kasuwanci, kwata-kwata ba zai yiwu ba. Saboda idan ka ji kasuwanci, ba wai sai idan ka kawo abu ka saida na ka bani abu na baka kuɗi shikenan ya zama kasuwanci ba. A'a, idan kana da masara, ni ina da shinkafa, kai kana buƙatar shinkafa, ni kuma ina da buƙatar masara, sai ka kawo masarar ka, ni mudun masara, sai na baka mudun shinkafa. Mun yi kasuwanci ko mun yi kasuwanci ba? Mun yi cinikayya ko mun yi cinikayya ba? Mun yi cinikayya. Ka bani masara na baka shinkafa, ko ka bani shinkafa na baka masara. Ka bani mudun masara na baka yadi, ko ka bani nama na baka masara. Duk dai wannan cinikayya. Don haka ba zai yi kai ka mallaki dukkan ababe ba.
Duk yadda kake da wadata, akwai wani abin da zaka buƙata a hannun wani, shi kuma zai buƙaci wani abu a hannunka. To wannan an yi kasuwanci. To Allah shi asalin kasuwanci iri wannan, ko kuma a'a ka fiddo ka ba da a baka kuɗi ka je ka sayo abin da kake buƙata, duk dai kasuwanci shi Allah ya halatta shi. Amma sharaɗin halaccin wannan kasuwanci, wajibi ne mutum ya karanta babi na kasuwanci, ya san ya ake kasuwanci. An gane ko? Amma ita riba, Allah ya ce wa harrama riba, kwata-kwata Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ita riba. To ita riba, duba da cewa su wa'annan jahilan suka ce da riba da kasuwanci abu ne guda. To haka nan ma idan baka karanta babi na kasuwanci ba, yadda za a yi kai harka ta kasuwanci, sa'an nan kuwa riba bata shige ka ba. Shi yasa wajibi ne, dole ne akan shugabanni su tsare mutane daga fadawa cikin wutan jahannama. Ya za su tsare mutane daga fadawa cikin wutan jahannama? Su kyautatawa mutane, su tsaftace wa mutane harkokinsu na rayuwa, kama daga kasuwanci, kama daga ma'aikatun gwamnati, kama daga dukkan harkokin da ake yi. Idan mutum ya yi sata, a kama shi a yanke masa hannu, an masa hukunci daga nan duniya. A ranar gobe kiyama ba maganan Allah da wannan barawon, tun nan duniya an masa hukunci, ko ba haka ba? Amma an ƙyale barawo ya ci gaba da sata, an ce ba a yanke musu hannaye, to ranar gobe kiyama za a musu hukunci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu a nan duniya, za a musu hukunci a lahira. Saboda me? Hukuncin tunda ba a musu a duniya ba, dole a musu a lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya naɗe Annabi Adam khalifansa a ban ƙasa, ya zo ya masa wa'insu hukunce hukunce, ba sai an je lahira ba. Allah yana da khalifa a ban ƙasa, kuma menene amfanin hukuncin a bari kuma sai an je gaban Allah? A sai khalifan bai da amfani kenan. Yanzu khalifancin da muke a ban ƙasa, mu khalifanci mara fa'ida, mara amfani. Duk abin da Allah ya ce mu masa a ban ƙasa, idan aka je tashi alƙiyama sai a huta da wa'annan hukunce hukuncen gaba ɗaya, babu su, yanzu an jingine su sai an je gaban Allah. Ina musuluncin namu yake? Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Da haka sai na Umar a zamaninsa ya kasance yana tsanantawa akan wato 'yan kasuwa. Yakan fito da sanyin safiya ya ta zagayawa a cikin kasuwan Madina. Khalifa yana buƙatar ya hana 'yan kasuwan Madina gaba ɗaya shiga wuta ta hanyar riba. Da sanda yake fitowa, idan ya fito ya zo shagon nan ya ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam, Malam Muhammad, ina kwana, ya kasuwa, lafiya? Wannan shagon ka ne?" "Eh, masha Allahu. Ka karanta babin kasuwanci?" Malam Muhammadu idan ya ce eh. "Menene hukunci abu kaza?" Malam Muhammadu ya faɗi. "Menene hukunci abu kaza?" Malam Muhammadu ya faɗi. Ya ce, "To alhamdulillah, Allah sa maka albarka a cikin kasuwancinka." Ya je shago na gaba haka. Idan ya tambayi wani malamin ya ce bai sani ba, ya ce, "To me ya zaunar da kai a kasuwanmu?" Aka ce sai na Umar saboda bashin rai yakan kama dukan wanda ya tarar da shi bai karanta hukuncin kasuwanci ba. Ya ce idan baka karanta hukuncin kasuwanci ba, duk da yadda kai sai ka shiri ba a cikin kasuwancinka. Kuma mu kuma ba za mu yarda da wannan a cikin garin Madina ba. To a gaya min yau wani shugaban yake iri wannan aikin? Duk shugaban da bai iri wannan aikin, bai bibiyan wato sana'o'in talakawansa, to ya kwana da sanin cewa bai aikin kome. Shi dai ya zo kawai yana ɗana kujerar mulki, yana jin daɗin mulki. Shi kuma mulki ba don haka aka yi shi ba. Shi basarake, shugaba shi ne mafi shan wahala a cikin mutane gaba ɗaya, ko ba a sani ba? Sai na Umar a cikin garin Madina mutane nawa suke sa tufafi wanda yake ɗinkakke, fashi fashi a cikin tufafinsu? Amma shi khalifa gashi nan yana sawa, saboda sai kowa ya samu abin da ake buƙata kafin ragowa ya zama shine ƙarshen wanda zai samu. Allah ya samu gane. Shugabanci na da wahala, nauyi ne mai girman gaske. Duk wanda ya ɗaukan wa kansa wannan wahala ya kwana sanin cewa akwai aiki a kansa ranar gobe kiyama. Daga ciki akwai wajabtawa mutane akan yin aiki da shari'ar musulunci, wajabtawa mutane akan su ci halal, su nisanci haramun, su aikata abin da ya kamata su yi. Duk wanda ya aikata abin da ya cancanta a masa hukunci a nan duniya, ya tabbatar ya zartar musu da wannan hukunci. Idan bai zartar da wannan hukunci ba, ranar kiyama da wanda da barawon da ya sata da shi wanda bai yanke masa hukunci ba, gaba ɗaya haɗa su za a yi a musu uquba. Allah ya ce, faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha.
Duk wanda wa'azi ya zo masa daga Ubangiji sai ya hannu daga wannan ta'amuli da yake yi da riba. An gane ko? Falahu ma salafa. Allah Maɗaukakin sarki ce abin da ya riga da ya shuɗe mallakarsa, wa amruhu ila Allah, al'amarsa yana nan wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa akwai abubuwa guda uku. Abubuwan nan guda uku wato sun rikitar da mutane da yawa, ba sa iya gane su. Ya ce hatta so sahabbai, ya so da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya ya ma mutane bayani, gamsasshen bayani akan ababen nan guda uku, ta yadda ba za su samu matsala a rayuwarsu ba akan wayannan hukunce-hukunce. Ya ce abu na farko, hukuncin gadon kaka. Idan mutum ya rasu ya bar mahaifi ko ya bar kakansa ko kakan kakansa, menene matsayinsa, yana da gado ko bai da gado? Ya rasu ya bar ɗa watakila, amma mahaifi ya rasu amma akwai kakansa. Wannan kakan zai zo ya yi gado tare da ɗa ko ba zai yi gado ba? Wa'in suka ce zai yi gado, wa'in suka ce ba zai yi gado ba. Umar ibn Khattab ce ina ma da Annabi kafin ya tafi ya tabbatar mana magana guda ɗaya, kaka zai yi gado kawai ko kaka ba zai yi gado ba, shikenan. Haka ne ya ce alkalala, mutumin da ya rasu bai da ɗa bai da mahaifi, ya matsalar gadonsa take? Nan ma malamai sun samu bambancin fahimta akan hukuncin gadonsa, duk da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu walad wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Mas'ala ta uku ita ce babin riba. Umar ibn Khattab ya ce ina da kafin Annabi ya tafi ya bayyana mana babobin riba gaba ɗaya, ya jero mana su ya ajiye. A wani hadisin, wata rana da Umar ibn Khattab ya taso yana khutuba, ya ce wa mutane, ku yi haƙuri fa, za ku ga ina tsananta muku akan harka ta kasuwancinku. Wani lokaci zan umarce ku da abu alhalin abun bai gamsar da ku ba, ko kuma na hane ku abu alhalin abin da kuke so yi. Ya ce kun ga aya ta riba, ita ce tana daga cikin ayoyin da suka sauko a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe ƙarshe. Bayan an saukar da wa'annan ayoyin, Annabi bai daɗe a rayuwarsa ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya ce ba su samu lokaci suka zauna da Annabi ya musu bayani sosai akan ayoyi na riba ba, ya musu sharhi da fassara akan ayoyin riba ba. Shi yasa da haka ya ce kawai duk abin da kuka yi kokonto game da shi, ku nisanci wannan al'amarin. Don haka Umar ibn Khattab duk abin da ya shakku a ciki, ko riba ne ko ba riba ba, zai hane su kawai. Alal aqalla sun kuɓuta. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Sai ya ce faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdi. Duk mutumin da ya nisanci shubuhohi, to faqad istabra'a li dinihi, ya barnantar da addininsa, ya kuɓutar da addininsa. Addininsa yana nan lafiyayye, ba zai samu rauni ba, ba zai samu rashin lafiya ba. Faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, haka nan ma mutuncinsa, ya tsira da mutuncinsa. Amma wa ma waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram. Mutumin da ya kama shubuhoyi kawai, shi kutsawa akan shubuhoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan mutumin ya kutsa akan haramun. Shi shubuha duk inda ya ganta ba zai bari ba, to wannan mutumin ba zai bar haramun ba. Da haka Umar ibn Khattab ya koma akan wa'annan hadisai, ya ce da ma yaribuka ila ma la yaribuk, duk abin da ya shige ma duhu ka kauce, ka barci, ka koma zuwa ga abin da yake mai haske. Ka tabbatar abu kaza halal ne, shi yasa kai ta'amuli da shi, shikenan. Da haka ƴan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya tsananta bayani akan hukuncin riba. Wajibi ne mu ƙaurace wa riba. Duk yadda muke kwaɗayin abun duniya, mu guji riba, saboda hatsarinsa na da girman gaske a cikin al'umma a nan rayuwar duniya, haka nan ma a ranar gobe kiyama. Allah ya ce wa man ada, duk wanda kuma bayan wa'azi ya kai ga kunnuwansa cewa Allah ya haramta riba, sai ya ci gaba da ta'amuli da riba, fa ula'ika ashabun nari, wa'annan su ne ƴan wuta, hum fiha khalidun, suna madawama a ciki. Allah tsare mu. Na'am.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Sai Allah Maɗaukakin sarki shi yamhaqullahu riba.
Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawari kullum yana nan zai rinƙa shafe albarka ta dukiyar riba. Wa yurbi sadaqat, yana kuma ƙara ɗaukaka daraja na sadakoki. Wato arriba an samo ta wato daga ƙari. Duk abin da yake ƙaruwa sai a rinƙa cewa haza yarbu, wannan yana ƙaruwa wurin yawansa sai a ce yarbu. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ce ita sadaka kuma Allah Maɗaukakin sarki zai rinƙa ƙara darajanta, har ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya ba da sadaka da dukiya wanda take halaliya da kyakkyawar manufa, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi wannan sadakar da hannunsa, sa'an nan ya rinƙa tarbiyyantar da wannan sadakar, yana kulawa da ita kamar yadda mutum a nan duniya yake kulawa da dabbarsa. Har a kai ranar gobe kiyama wannan sadakar tana ƙara bunƙasa, tana ƙara haɓaka, tana ƙara girma. Annabi ce da mutum zai ba da sadakar loma guda ɗaya, zai tadda ta ranar gobe kiyama girmanta ya kai kamar dutsen Uhudu. To ina ga mutumin da ya ba da buhun masara, ina ga mutumin da ya ba da raƙumi, da makamantan waɗannan mutane masu ba da sadakoki manya-manya. Sadakansu zai shiga da ƙaruwa, zai shiga da bunƙasa ranar tashin alƙiyama, saboda ladansu ya bunƙasa ya amfane su a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Amma ana buƙatar sadaka da zamanto halattaciyar sadaka, sa'an nan kuma da kyakkyawar niyya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa Allah shi yamhaqullahu riba, amma ita riba Allah zai shafe mata albarka. Shi yasa ko a nan duniya mutum ya shiga da ta'amuli da riba, da ƙarshe duk yadda ya kai ga mai kuɗi, da ƙarshe sai ya talaushe, sai ya talaushe. Umar ibn Khattab yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake ta'amuli da riba a cikin abincin musulmai, harkokin musulmai yana ta'amuli da riba, to wannan mutumin ya shirya ya jira ɗayan masibu guda biyu: ko karayar tattalin arzikinsa, ko kuma karayar gaban jikinsa, ko ma ya kasance ya talaushe daga ƙarshe, ko kuma Allah ya jarabce da cuta ta kuturta. Kun gana ma karayar gaban jiki, ko ba haka ba? To waɗansu mutane guda biyu a zamanin Umar ibn Khattab an kama su da laifin ta'amuli da riba a cikin kasuwancinsu na abincinsu. Sai Umar ibn Khattab yake tambayansu, me yasa kuke wannan sana'ar bayan kun san cewa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta? Ɗaya daga cikinsu ya ce shi daga yau ya tuba ya daina, Umar ya yi haƙuri. Ɗaya kuma shi kuma ya ƙi dainawa. Malamai suka ce daga ƙarshe sai aka kalle shi ya zama kuturu, kuturta ta kama shi. Aka ce lalle hadisin da Umar ibn Khattab ya rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam aikinsa ya tabbata. Gashi nan wannan mutumin ya ci gaba da ta'amuli da riba bai tuba ba, da ƙarshe cutar kuturta ta kama shi. To wannan kun ga ina amfanin kuɗin, ina amfanin abin da ya samu ko da ma bai talaushe ba. To min babi aula ma Allah ya ce sai ya shafe albarkan da ƙarshe wannan bawan Allah sai ya talaushe. Malamai suka ce da haka ya zamana wajibi akan dukkan wani shugaba na musulunci ya tashi da hukunta masu ta'amuli da riba. Shi mai ta'amuli da riba dole a hane shi, idan bai hannu ba to lallai a yanke masa hukunci, hukuncinsa kuma a fille masa kai. Idan ko shugaban bai yi haka ba, to ya kamata a shi tsige shi daga kan kujerarsa. Idan alkali bai yanke masa hukunci haka ba, shi ma a shirye shi daga kujerarsa. Abinda malamai suka yi fatawoyi kenan. Don haka abun yana da hatsarin gaske, yana daga cikin abin da yake kawo al'ummomi bala'o'i a cikin rayuwarsu. Duk kowane sabon Allah akwai nau'in bala'in da yake kawowa, amma riba ita bala'inta ya fi sauran ayyuka na sabon Allah wato mamaye duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce to innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, su imanin su su ne kaɗai waɗanda imanin su zai lizimta musu su rinƙa bin dokokin Allah sau da ƙafa. Daga cikin dokokin Allah kuma haramta riba, rashin ta'amuli da riba. Duk wanda imaninsa bai hana shi ta'amuli da riba ba, to wannan imaninsa mai raunin imani ne, bai samu cikakken imani ba. Da haka Allah ce wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na kyawawan ayyuka. Kyawawan ayyuka suna daga cikin rashin ta'amuli da riba, abin da ayar ke nufi kenan. Sa'an nan kowa aqamus salata, suka tsayar da sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka, su kam lahum ajruhum inda rabbihim, ladansu yana nan a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, ba za su yi baƙin ciki ba. Kada mutum ya zata wanda yake mumini mai kyawawan ayyuka ya zata Allah Maɗaukakin sarki zai azabtar da shi ranar gobe kiyama kamar yadda ya azabtar da masu ta'amuli da riba. Me yasa wa'annan masu ta'amuli da riba Allah ya azabtar da su? Game da shewa daga cikin su akwai masu sallah, akwai masu azumi, akwai masu zakka. Allah shi a'a, imanin nasu ne bai yi ƙarfi ba. Tunda kaga imanin su bai hana su wa'annan ayyukan ba, to kuma su wa'annan imanin nasu bai yi ƙarfi ba, da haka sun cancanta iri wannan ukubar. Amma wanda imanin sa yi ƙarfi ya kasance a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, shi ranar gobe kiyama yana daga cikin waɗanda suke yan aljanna. Allah ya sanya mu a ciki. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Fa in lam tafalu.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya sake kira ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, ku bar karɓan duk abin da ya ƙaru na riba, in kuntum mu'minin, in har kun kasance ku mu'minai. Allah ya saukar da ayar nan ne akan waɗansu ƙabilu biyu daga cikin ƙabilun Larabawa. Sun yi ta'amuli da riba tun kafin zuwan addinin Musulunci. An gane ko? Wato, kun san abubuwan da suke faruwa a yau na sabon Allah, sunaye ne ake canza musu da kuma siffofi da kuma kala, ba wai babu su a da ba. Kamar yadda muke ganin yanzu, akan ba ƙasa bashi, wanda wannan bashin sai dai ‘ya'ya da jikoki su zo su tarar da wannan bashin. Bashi ne wanda za a ba da, za a rubuta. Ba za ka iya biyan wannan bashin a cikin shekara 1 ko 2 ba, a'a, sai bayan shekara 20 ko 30 hakan nan. A shi gaba da biya, bashi yana ta hayayyafa. An gane ko? To hakan ya faru a zamanin jahiliya tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila. Wannan ƙabilar suka ba wannan ƙabilar bashi da zimmar cewa za su rinƙa biyan wannan bashin a hankali a hankali har da wannan kuɗin riba. Hakanan suka rinƙa biya har zuwa addinin Musulunci ya zo, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayar haramta riba, sai wa'ancan ɓangare na masu karɓar riban suka zo bayan an saukar da wancan ayar za su karɓi abin da yake ragowarsu na wannan kuɗin ruwa. Sai wannan ƙabilar suka ce amma dai a yanzu kam muna ganin ba zai yi kuma mu baku wannan kuɗin ruwan ba. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta riba, za ku karɓi riban ne? Ana cikin haka gardama ta shiga, suka ce ai ba da su ake ba, wannan alƙawari ne wanda aka yi shi tun fil azal, da aka sai sun karɓi riban ɗan tasu. Aka kai wurin gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, ku bar wannan abin da yake ragowa na wannan ribar. To haka nan wannan kabilar suka ce sun ji tsoron Allah, ba za kuma su sake karɓan wani abu na riba ba, abin da ya riga da ya shuɗe Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. To kun ga Wa'annan ɗabi'un ba su ne aka dawo mana da su yanzu ba? Sai a ba ƙasa bashi wanda yake sai bayan shekara da shekaru an gama biyan wannan abin da aka ba da tuni. Ana nan ana ta karshewa, ana bin ƙasa bashi, ana bin ƙasa bashi. Me ake binta? Ashe iska ce kawai, ƙarya da yaudara da zalunci. Mu kuma muna nan muna ta buga ƙirji, mun karɓo bashi a bankin ƙasa da ƙasa, mun samu an ba mu bashi. Wai idan kafin a ba da bashi ma sai an kafa muku dokoki da sharuɗa. Kai ne za a cuce ka, kai ne za a zalunce ka, amma kuma sai an kafa maka sharaɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Ba komai ya samu ka faɗa a cikin irin wannan yanayin ba, saboda mun rena dokokin Allah, mun rena arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu, darajar da Allah ya ba mu mun rena. Dole ko mu faɗa mu zama ƙasƙantattu a gaban karnukan duniya waɗanda suke ba su da ƙima, ba su da martaban komai, ko tsaftace jikinsu ba su iya ba, sun koma su ne suke jujjuya mu yadda suka ga dama. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya ce wa zaru ma baqiya minar riba, ku bar abin da yake ragowa na riba, in kuntum mu'minin, in har kun kasance ko in mu'minai na gaske. Mumini na gaske shi yakan ƙauracewa dukkan abin da yake haramun, duk daɗinsa, duk yawansa, duk kyawunsa. An gane ko? Saboda me? Ya san Allah Maɗaukakin sarki bai so. To tunda ko Allah bai so, ya san kuma Allah yana tare da shi a duk inda yake, Allah yana kallonsa. Da Allah idan hukuma ce ta tasa ka gaba aka ce gwamnati ba sa so abu kaza, duk inda ka je kana ganin jami'an tsaro suna tsaye suna gadi, duk wanda ya aikata wannan abun za a kama shi, za ka aikata? To me yasa kana sane da cewa Allah yana ganin ka, mala'iku suna tare da kai, ana rubuta abin da kake yi, amma kuma za ka je ka kulle idanunka ka ta ta'amuli da riba, har ma ana alfahari da wannan sana'ar? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Sai Allah ya ce fa in lam taf'alu, idan har ba ku yi haka ba, ba ku hannu daga ta'amuli da riba ba, fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku shirya za ku yi faɗa gaba da gaba tsakaninku da Allah Maɗaukakin sarki. Ba kowane saɓon Allah ba Allah Maɗaukakin sarki ya fito ya ce duk wanda yake aikata wannan saɓon yana faɗa da Allah kai tsaye, sai riba. An gane ko? Akwai laifi na biyu na manta da shi. Su wa'annan laifuka guda biyu su ne Allah Maɗaukakin sarki ce duk wanda yake aikata su ya kwana da sanin cewa yana faɗa da Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye. Ko da nan gaba idan na tuna zan bayyana mana laifi na gaba. Amma abin da ya kamata mu fahimta shine riba yana daga cikin manya-manyan laifukan da Allah Maɗaukakin sarki yake gaba da masu aikata su. Allah yana tsananin fushi da masu aikata su, shi yasa Allah shi ya ayyana shi akan abokin faɗansa. To wanda ya faɗa da Allah, da Allah zai ci nasara? Ko da sarkin garin ku kai faɗa, ai ka shiga ukunka, za ka bar gari daga ƙarshe, ko ba haka ba? Mutane nawa suka gudu suka bar ƙasar nan saboda me? Suna faɗa da shugabannin ƙasa da manya a cikin ƙasa. To ina ga wanda yake zai faɗa da Allah, ina zai sa kansa? Malamai suka ce yana daga ciki ranar tashi alƙiyama sai an gama taruwa gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki zai tada masu riba, ya ce a maida su gefe guda. Ashe mala'ika ya kira ya gaya musu su tana da makamansu, yau ranar faɗan da za su yi da Allah ranar ta zo. Su shirya makamansu za su yi faɗa da Allah. Ba komai yasa za a musu haka ba sai dan a kunna tashi su a cikin jama'a da suke taro a tashin alƙiyama, a nuna wa duniya cewa su ne waɗanda suka yi ta'amuli da riba a tashin alƙiyama. Duk mazinata ba a yi maganansu ba, ɓarayi ba a yi maganansu ba, an gane ko, masu kisan kai ba a yi maganansu ba, amma ana maganan masu ta'amuli da riba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya ce fa in lam taf'alu, idan ba ku yi haka ba, fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku shirya fada da kuna fada da Allah kuma kuna fada da manzon Allah. Shi yasa malamai suka ce to kun ga tun a nan duniya Allah Maɗaukakin sarki ce mai shirri ba yana fada da Allah, ya ɗauko makami yana yaƙi da Allah, kun san ko Allah zai kashe shi. To a sai hukunci da tun a nan duniya kisa ne. Tun a nan duniya idan bai tuba ya daina ta'amuli da riba ba, shari'ar musulunci ta tanada masa hukuncin kisa. Wa in tubtum, amma har idan kuka tuba ko kuka daina ta'amuli da riba, Falakum ru'usu amwalikum. Allah maɗaukakin sarki ce wato ru'usu amwalikum, a asalin dukiyoyinku wanda kuke harkan kasuwanci da su, Allah maɗaukakin sarki ce wannan ya zama mallakar ku, ba wanda zai taɓa muku. Amma idan ba ku tuba ba, da asalin kuɗi da ribar da riba komai ya koma ya zama wato haramun. Misali shine mutum ya je ya sayo kaya ₦1,000, ya zo ya kasa a shagonsa. Mai sayan kaya da ya zo sai ya tambaye shi, kayan nan da Allah nawa ka saya? A madadin ya gaya masa 1,000, watakila idan ya gaya masa 1,000 zai ce na ƙara ma ₦100, ko ba haka ba? Shi kuma watakila yana da burin ya shi ₦500 ko 1,000 akan wannan kayan kasuwanci. Sai ya ce wannan kayan na saye shi 1,500. To shi kenan, daga faɗin wannan kalimar ya zama da uwar kuɗinsa, da riban da ya samo a sauran kayayyaki, da abin da ya ƙara a kan wannan na ƙarya gaba ɗaya sun zama haramun a aurensa saboda ƙaryar da ya yi. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce wanda ya tuba ya daina ta'amuli da riba, Allah maɗaukakin sarki ya ƙyale masa uwar kuɗinsa, sun zama halaliyarsa. Abin da yake na riba kuma shine Allah maɗaukakin sarki ya haramta masa. Ba ala misali yanzu ai muna sane da cewa ta'amuli da riba haramun. Mutum ya karɓo riba, idan yana son ya tuba ba zai maida wannan ribar ba? Zai maida ta. To idan ya maida ta ya tuba, amma ba zai zauna da riba a cikin aljihunsa sa'an nan shi astaghfirullah astaghfirullah, Allah ka gafarta min, na yi ta'amuli da riba a da amma yanzu na daina. To wannan da yake cikin aljihunka ba shi ba za ka riba ya za ka yi da shi? Dama shuruɗu tabbatu mene? Annadamu wa niyyatu Allah ya'uda wa ay yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha. Ko a wannan lokacin dole ka bar sabonka. Riban nan da ke aljihunka ai sabo ne, dole ne wannan riban ka maida shi kafin ka tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. To abin da ya rage, watakila wani zai buƙaci sanin to menene hukuncin ta'amulin da muke da bankuna a yau, tun da gaba ɗaya bankunan nan suna ta'amuli da riba. Ba zai yiwu kuma kuɗinka ka ajiye a gida ba. Ɓarayi sun yi yawa, ‘yan iska sun yi yawa, ya za ka yi da kuɗinka? Ya zame mana dole mu kai kuɗi mu bankuna, ko ba haka ba? To bankuna kuma suna ta'amuli da wannan, duk da cewa watakila wani gun ba za a ƙara maka ba, amma wani gun za a ƙara maka. To abin nan da ake ƙari, wai za mu rinƙa bar musu wannan kuɗin kawai, waɗanda suke abokan gabanmu, maƙiyanmu su ta amfana da dukiyanmu, ko kuma za mu rinƙa karɓar wannan ribar? Idan muka karɓo ta, ya za mu yi da ita? Abu na farko, idan muka yi ta'amuli da waɗannan bankunan ko ire-iren waɗannan harkokin, waɗannan kuɗin aka ƙara kuɗi na riba, to kai ai ka san ra'su malik, ko ba haka ba? Uwar kuɗinka dai ka san kuɗinka, abin da ka kai ka ajiye ka sani, abin da kake kasuwanci da shi ka sani. Abin da ya ƙaru a kai duk yawansa fiddoci za ka yi, ba za ka bar musu ba, ba za ka ba kuma abokin gabanka ba. Daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce kana iya kaiwa masallaci, a je a gina masallaci ko a yi wa'yansu aikace-aikace. Amma ayar tambaya yanzu, idan aka gina masallaci ba za ka zo ka tsaya ka yi sallah a ciki ba? Ka shi riba na wannan ribar ko baka shi riba ba? Aka sayo butoci da kuɗin riba, ka zo ka ɗauko buta ka yi alwala da ita, ka shi wannan riba ko baka shi ba? Ka shi riba, sanin kowa ne, ko ba haka ba? Kada ba mu yi wani tawili, hankali ba zai kama ba, don gaskiya a bayyane take. Yawa, ko kuma a'a, wa'yan suka ce a'a ba haka ba, za gara ka ɗauko wannan kuɗin ka ba wa'yanda suke marayu. To amma nan kuma malamai suka ce to yanzu kai tun da ka san Allah maɗaukakin sarki ya haramta maka, ba za ka ci wannan abun saboda shi haramun ne, najasa. Me yasa za ka ciyar da wani najasa? Saboda najasa ne, haramun ne, me yasa za ka ciyar da wani? Duk abin da aka ce haramun ne, Allah ya haramta shi, to akwai illan da zai kawo Ɗan adam, ko ma a addinance ko kuma a lafiyan gangan jiki. To me yasa zaka bai wa'yansu? Malamai wa'yanda suka yi fatawa wanda ni na natsu da ita su ne wa'yanda suka ce wannan dukiyan duk yawansa idan ya kai kuɗin nan za su cika ɗakin nan, a zo a tara su sai a sa musu fetur sai a kunna musu wuta. Shikenan magana ta ƙare. Za ka je gaban Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka shiri ba tunda ka ƙona kuɗin nan? Ko a kama ka da cewa ka yi almubazzaranci? Riba ce. Ina fata an gane. To idan ya zamana mun yi ta'amuli da ire-iren waɗannan bankuna masu riba suka ƙara mana wannan kuɗin, wannan shine hukunci guda ɗaya wanda babu jidali a kai, ba za ka samu kanka a cikin matsala ba. Don mu rufa wa kanmu asiri, mu rufa mutuncin addinin musulunci, mu yi abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so mu yi. An gane ko? To Allah Maɗaukakin sarki ce la tazlimuna, ba za a zalunce ku akan uwar kuɗinku ba. Wala la tazlimuna, kada ku yi zalunci, ku zalunci mutane ku karɓi haƙoƙin su ta hanyar ku ce ba za ku ba su bashi ba har sai za su ƙara muku kuɗin ruwa. Wala tuzlamuna, ko kuma idan kuka tuba ba za a zalunce ku ba, a ƙwace muku uwar kuɗin ku ashe ya koma duk ya zama riba. Allah ya ce ba za a yi haka ba. Kun tuba, Allah ya karɓi tubanku, uwar kuɗinku yana nan tare da ku, abin da yake na riba kuma ku sarrafa shi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umurta, kada ku yi ta'amuli da wannan abin da yake na riba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To don haka kowa ya guji abin da zai jawo masa faɗa da Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ba wanda ya isa yi faɗa da shi, shi azizu ne. Dukkan mu bayin Allah ne, Allah ne ya kawo mu saboda mu bauta masa ya saka mana ranar gobe kiyama. An gane ko? Da haka ba za mu iya jayayya da hukuncin Allah ko mu yi gardama da hukuncin Allah ba. Abinda muka fahimta ya ce mu yi abu kaza mu yi kawai. Idan ya ce mu bari kuma lafiyar mu shine mun bari. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wattaqu.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa in kana zu usratin, idan wanda aka bashi bashi ya kasa biya saboda bai da halin biya, talauci ne ya matsa masa, fa naziratun ila maisara, to kai wanda ka ba da bashi a madadin ka ƙara masa kuɗin ruwa ka ce to na ƙara maka wata ɗaya, amma idan ka zo biya kuma za ka ƙara wannan kuɗin. Allah ce a madadin haka sai ka jinkirta masa ka ce to shikenan ajalin biyan kuɗinka yayi, amma kuma tunda baka da hali na jinkirta maka zuwa lokaci kaza, na ƙara ma wata, na ƙara ma shekara, ila maisara, har zuwa lokacin da zai samu wadata ya samu ikon biya. Ina fata an gane. Wa an tasaddaqu khairul lakum, idan har kuka ba da sadaka kuka yafiya wanda kuka bashi bashi, sa'an nan lokacin biya ya zo ba zai iya biya ba, sai kace ma ka yafe masa, khairul lakum, hakan yafi muku lada, in kuntum ta'lamun, inda kun kasance kuna sani. Kamar yadda na gaya muku abubuwa guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ban da su aikin gaggawa gaba ɗaya yana daga cikin aikin shaidan, in ban da abubuwan nan guda uku. Daga cikinsu abu na farko akwai biyan bashi. Idan ka karɓo bashi lokacin biya ya zo, ka samu halin biya, ka gaggauta biyan bashi, kada ka ɓata lokaci. Kai idan kuka yi da mutum wata ɗaya za ka biya, sai ka samu hali kafin wata ɗayan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka je ka biya kafin watar ya shika, shine mafi zama alkhairi a gurin ka. An gane ko? To idan babu hali, Allah Maɗaukakin sarki ya umarci wanda yake mai hali, wanda ya baka bashin nan, shi kuma ya ɗaga ma ƙafa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya jinkirtawa wanda yake cikin yanayin matsi, wato yana bin wani mutum bashi, sai wannan mutumin kuma yana cikin matsi ba zai iya biyan wannan bashin ba, ya jinkirta masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kullum wayan gari za a rubuta masa lada na ya ba da sadaka kwatankwacin abin da yake bin wannan bawan Allah na bashi. Idan misali yana bin wannan bawan Allah 1,000, ranar biya ya zo wannan bawan Allah bai da halin biya, sai ya ɗaga masa ƙafa, bashin nan ya kwana ɗaya, to washe garin Allah zai rubuta masa ladan ya ba da sadakan 1,000. Idan ya kwana biyu haka nan, idan uku haka nan, kullum za a rinka rubuta masa ya ba da sadakan 1,000. A sai hanyoyin samun ladan sadaka suna da yawa. An gane ko? Sai ya ji kuma wannan sahabin sai ya ji annabi ya sake cewa za a ba shi ladan wanda ya ba da sadaka na ninki biyu na abin nan da ake bin wannan bawan Allah. Ya ce annabi, jiya kamar na ji kashe ninki ɗaya, yau kuma kashe ninki biyu. Annabi ya ce abin da nake nufi, idan yana bin mutum bashi, kafin lokacin biyan wannan mutum ya yi, kullum Allah yakan rubuta masa ladan, wato ya ba ladan sadaka kwatankwacin abin da yake bin wannan bawan Allah na bashi. Idan lokaci ya yi wannan mutumin bai biya ba, sai ya daga masa kafa, to yanzu Allah zai bashi ninki har biyu. A sai idan mutum ya ba da bashi a yau ya ba wani, to kullum a kan wannan mutumin za a rinka rubuta masa ladan sadaka, ladan sadaka kamar wanda ya ba da sadakan abin da ya ba wancan bawan Allah na bashi. An gane ko? Haka nan za rinka samun wannan ladan har zuwa ajalin biyan wannan bashin yayi. Idan wannan bawan Allah ya biya, to sadakar daga nan kuma ladan sadakar ta tsaya. To a sai idan mutum da yana ganin wannan sadaka zai ce ma ya ƙara masa ajalin wannan bashi. To idan ko bai samu halin biya ba, idan 1,000 ne yake bin sa bashi, to yanzu a kullum daga ran da ajalin ya yi ya ɗaga masa ƙafa, daga nan kullum kuma za a rinka rubuta masa ladan ya ba da sadakan 2,000, ya ba da sadakan 2,000, har zuwa ran da wannan bawan Allah zai biya. Wannan duk Allah yana kwaɗaitar da mu da yawan ladan na akan mene? Saboda mu rinka ɗaga wa junan mu ƙafa akan basussuka. Ba lalle ba ne idan ka yi alƙawari da mutum bayan wata ɗaya zai biya ka sai ya biya ka, amma masu karɓan basussukan su yi hattara su kuma. Kun san an ce wanda ya ba da bashi ba yana da lada ba, to shi wanda ya biya bashin ya fi wanda ya ba da bashin lada, saboda biyan bashi sai mai imani. Idan yau za ka tattara mutane 10 ka ba su suka 1,000 zuwa nan da wata ɗaya, to bayan wata ɗayan nan idan kai sa'a mutane biyu su dawo da 1,000 nan. Bayan nan da zuwa shekara idan kai sa'a mutane biyar su dawo da 1,000 nan. Wa'yansu kan sun tafi da bashinka har abada. To kai baka yi asara ba, wa'yanda suka yi asara su ne suka yi asara. Kai kana nan kana samun lada kullum, amma sharaɗi kada ka rinƙa zagi, kada ka rinƙa cutar da su. Ina fata an gane. Don Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Babu laifi ka gaya wa mutane cewa wane idan fa ya shi bashi a wurinka sai a hankali, saboda ka musu haddara, saboda kai ya zalunce ka, ka gani ganin ido, babu laifi wannan. Amma duk inda ka zauna maganan wane ka bashi bashi bai dawo da bashi ba, kaza da kaza da kaza da kaza, Allah ya masa kaza, a'a wannan ba daidai ba ne. Lada kake samu. To sai shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa in kana zu usratin, idan wanda ake bin sa bashi ya zama yana cikin ƙunshi, fa nadhiratun, to a jinkirta masa, wato jinkirtawa ila maisara, zuwa lokacin wadata. Wa an tasaddaqu, amma in har kun yi sadaka da wannan bashi, wato Allah madaukakin sarki cewa yi idan ma ka ga wannan mutumin yana cikin tsananin matsi, ka ba da sadaka, ka ce na yafe maka gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai wani bawan Allah zai je ya tsaya a gaban Allah ranar tashiyar kiyama. Allah maɗaukakin sarki ya tambaye shi, kai a duniya menene ka aikata aiki na alkhairi? Zai buɗe baki ya ce, ya Ubangiji, ban aikata komai aiki na lada ba, ni sallah dai ba a san ni ma da wannan ba, azumi ma haka. Allah ya sake ce masa, kai ka tuna da kyau, ba wani aikin alkhairi da kai. Karo na biyu ya ce nan ma ya Ubangiji, ni ba wani aikin alkhairi a tare da ni, ni dai musulmi ne. A karo na uku ya tuna ya ce, eh ya Ubangiji, ai ka ban dukiya.
Ni ina daga cikin waɗanda ka yassara musu a rayuwar duniya, nakan ba da basu suka, amma ɗabi'ata nakan gaya wa ƴan gidana duk wanda suka je suka tarar da shi bai da ikon biya, su ɗaga masa ƙafa su ƙyale shi. Wani lokacin ma na yafe masa. Allah ya ce to ni na fi cancanta da na yafe wa mutane, tun da kai ma a duniya ka rinka yafiya, to yau na yafe maka laifukan da ka aikata, zunuban da ka yi, farillu da ka bari, haramun ɗin da ka yi gaba ɗaya na yafe maka, tun da kai ma ka ta yafe wa mutane a duniya. Ku duba ku ga bawan Allah nan, ya je shi da kansa ya faɗa a gaban Allah bai da wani aiki guda ɗaya wanda yake na alkhairi da zai ɗaga yatsa ya ce wa Allah na yi abu kaza. Amma sana'arsa ita ce idan ya ba da bashi ya tarar da mutumin bai da halin biya, shi kenan sai ya ɗaga masa ƙafa. Wani lokacin kuma ya yafe masa. Dalilin haka Allah Maɗaukakin sarki ce to yau ni ma zan ɗaga maka ƙafa, sa'an nan kuma na yafe maka. Aljaza'u min jinsil amal. Da haka Allah yana kwaɗaitar da mu mu yawaita yafe wa juna. Aiki ne wanda yake ba kowa yake samun wannan aikin ba, shi yasa ba kowa yake samun irin wannan ya samu damar aikata aiki na alkhairi irin wannan ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Da ashe kun san abin da ke cikin ba da sadaka, yafiya wanda ake bin sa bashi wanda bai samu ikon biya ba, da kun san abin da ke ciki da su kun rinka yafiya masu waɗanda suka shiwo bashi suka auren ku. Wattaqu yawman turja'una fihi. An karanta ayan ko? Allah ya ce wattaqu, ku ji tsoron yawman wani yini, turja'una fihi, wanda za ku dawo, za a dawo da ku a cikin wannan yinin. Bayan da kun yi rayuwa ta duniya kun mutu, to za a sake dawowa da ku a cikin wannan yinin. Ranar mene kenan? Ranar tashiyar kiyama. Allah ce kowa ya kiyaye wannan ranar, ya ji tsoron wannan ranar, ya tanada wannan ranar abin da zai amfane shi. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sa'an nan kuma a wannan ranar za a shikitawa kowace rai abin da ta aikata na alkhairi ko na sharri. An gane ko? Allah ya ce kowa ya tanada wannan ranar. Wa hum la yuzlamun, alhalin su ba za a zalunce su ba. Malamai suka ce wannan ayar ita ce aya ta ƙarshen saukowa a cikin Alƙur'ani kaɓinsa. Kamar yadda Ikra ita ce aya ta farko da aka fara saukarwa a cikin Alƙur'ani, ko ba haka ba? Wattaqu yawman turja'una fi kuma ita aya ta ƙarshe da aka saukar. Diga kanta ba a sake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na wata aya na Alƙur'ani ba. Baya wannan ayar Annabi ya rayu ne kuta-kuta kwana 9 kashal. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Wannan ke nuna mana cewa Allah Maɗaukakin sarki wato wasiya da yake wa mutane, wasiya ta ƙarshe ita ce mu ji tsoron tashin alƙiyama. Annabi ƙarshen abin da aka masa wahayi, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Mu ji tsoron ranar da za a dawo da mu a gaban Allah. To duk wanda ya ji tsoron wannan ranar da abin da ke faruwa a wannan ranar, don haka yana ya ce zai tanada wannan ranar abin da zai amfane shi, daga ciki zai guji ta'amuli da riba. Daga ciki kuma idan mutum ya zo ya neme ka da bashi, alhalin ko ka fahimci cewa yana da buƙata, ko kuma ka jahilci lamarinsa, wane ko da gaske yake yi, ko da gaske yana da buƙatar, ko kuma ba da gaske ba, ka bashi in dai kana da hali. Sa'an nan kuma amma ku yi ajali, za mu karanta hukunce-hukuncen wato ba su suka a nan gaba. Idan lokacin biya ya zo bai samu halin biya, Allah shi ka ɗaga masa ƙafa. In ma baka yafe masa ba, mataki na farko ka ɗaga masa ƙafa. Idan ko ka kai imaninka ya kai kana buƙatar aljannan sosai, Allah shi ka yafe masa. Wannan shi zai baka damar shiga aljanna da wurwuri. An gane ko? Sa'an nan kuma tanadin tashin alƙiyama ya ƙunshi dukkan ayyuka na alkhairi da kuma barin dukkan ayyuka na sharri. Allah Maɗaukakin sarki ce a wannan ranar thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kowace rai za a shikita mata. Kasancewa abin da ka aikata na alkhairi ba zai tafi a banza ba. Ka ba mutane ba su suka, ka ba su sadaka, ka ɗaga musu kafa waɗanda kake bin su ba su suka, ka yafe waɗansu, Allah ya ce duk za a tanada maka wannan ladan, ba za a manta da komai ba. Tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Ba zai yiwu ka yafe wa mutum ka je a gaban Allah ba ka tarar da wannan sakamakon ba.
Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Za mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Tambayar da nake da shi, malam,
Na'am.
ko tambaya ne ko kuma wato ina so ne ko za a ƙara wayar ma mutane kai game da canjin kuɗi da ake a POS. Da shi da kuma bashi da ake bayarwa na kamar su MTN, su ce in katinka ya ƙare za a baka kamar ₦100, amma kuma za ka yi amfani da ₦90.
₦90.
Ina so ko za ka ɗan ƙara bayani.
To maganan POS magana ce wanda ta yawo a duniya, tana da faɗin gaske. An gane ko? Hatta malamai da kansu sun ta tattauna, wa'in sun halatta, wa'in sun haramta. Saboda kuma abin da ake magana na riba, idan ka kalle shi a zahirance, an gane ko? Za ka ga riba ta shigo, saboda ka zo ne an sa katinka an fitar ₦1,000, amma sharaɗi sai ka biya ₦100 misali. Kun ga a zahirance idan ka kalli abun za ka ga riba ta shigo. Amma kuma a hannu guda su ma biya za su yi, kamar wani ɓangare ne an sauƙaƙa maka. Wataƙila nan inda kake idan za ka buƙaci wannan kuɗin sai ka tafi wani lungu na duniya, wanda ko abin da za ka ɓatar na kuɗin mota kaɗai ka je wannan gurin ya fi abin da za ka ba da a wurin POS ɗin nan a baka kuɗi. To idan ka duba ta wannan ɓangaren ka ga to wanne ya fi sauƙi, kamar kuwa babu ribar a ciki. A'a, to kaga abun ya ɗaura mutane kai da yawa. Don haka abu ne wanda yake akwai saɓani a yanzu gaskiya. Amma ni shawaran da nake ba mutane, faman taqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi. Dama ka shirya kawai idan zaka je kasuwa kamar yadda ake da, ka shirya kuɗinka ka tafi kasuwanka. Kada ka je kai kana da ATM zaka tafi kasuwa, kasuwan ƙauye ina zaka samu ATM ne da zaka fitar da kuɗi? Kana da kati ina zaka samu? Ka shirya kuɗinka in zaka je ka je ka sayo. Idan ko kasuwa na birane kamar yadda ake yanzu, shikenan wannan kuwa ka san dama duk inda ka je akwai kuɗi. Kana iya amfani da katin ba tare da sai an ƙara ma komai a kai ba, ko kuma ka sa nan a ATM ka fiddo da kuɗinka ka je ka biya, babu matsala. Ka ƙaurace wannan POS ɗin, ka yi duk mai yiwuwa ka ƙaurace masa kawai, ya fi maka zaman lafiya.
Malam.
Allah shiga ta mutum.
Bari na kammala, bari na kammala, bari na kammala. Ba wai ana haramtawa ba ne, amma wannan ko ba komai ba za ka je Allah ya ce maka me yasa baka je kai amfani da POS ba. Kaga dai ka kuɓuta alal aƙalla, ko da wancan in ba zunubi, mun ji ba zunubi, amma dai kuma ba za a tambaye ka kan cewa baka yi amfani da POS ba. Wannan in akwai hali kenan. Idan ko larura ta kama ka, to wannan kuma sai mu bar abu a babe na larura. To wannan ni abin da na fahimta kenan. To na'am, bari
Allah shiga ta malam.
mu fara da
Eh, bari a masa.
bari zan zo kansa insha Allah. Eh, zan zo kansa. Bari mu kammala na maganar POS din gaba ɗaya sai mu huta da shi.
Abin da nake nufi, ko ATM ma ai ana cire kuɗi.
Exactly. Exactly.
Eh.
Kuma wannan kamfani ne wanda ta yi
Exactly.
Ko
designing software ɗin nan saboda ta baka wani service ka biya A sauwaƙe.
Easy. Yes. Service yake bayarwa. Yes.
A sauwaƙe.
A sauƙaƙe. Yes.
Designing software ɗin aka yi. Kuma duk wanda yake amfani da shi yana biya.
Yes.
malam, kamar misali, kamar sallah na zuwa yanzu ko? Kana da kayanka. Ga wani tela ya ce zai ɗinka maka riga. In kana so yanzu yanzu za ka kawo miliyan 2000, 2,000.
2,000.
Amma wannan in za ka kawo gobe, in za ka kawo jibi ko sallah ne, za ka biya ₦1,000 ne.
Ban kana so bayan sallah.
Yadda na kalli zancen POS da ATM ko abin nan, don ko kana da kuɗinka a banki, yes, in kana da kuɗinka a banki za ka je wurin banki ka je ka rubuta check, ka ga za a biya ka, ba za a ba wani abu nan.
Ko ATM ma ana cire kuɗi. Exactly, masa.
Kuma ranka ya daɗe, akwai maintenance
Abun dai
To ka ji kuma.
charges wanda ko da check kake cire kuɗi a banki, In wata ya ƙare, za a cire wasu kuɗi a cikin account naka, sunan shi maintenance charges.
Na card. Za su maka. Yes. Yes.
In ka je ka kuɗi ba na ajiya ba ne, maintenance ne, ai services ɗinka ake yi.
Haka ne.
Duk lokacin da aka tura maka alert, ana cire kuɗi kuma na wannan alert da aka tura maka nan. In baka so, akwai form da za ka sa hannu.
Okay.
Ba za a baka alert ba.
Ba za a baka alert ba.
To don haka ba za a cire wannan charges ba na ƙarshen wata na alert.
Gaskiya.
Sannan in aka tura maka a mail ɗinka, shi ma akwai charges da za a rinka charges naka na mail ɗinka. Services ne.
Wato matsalar guda ɗaya ce, kamar ta'amuli da banki. Sanin kowa ne mun san yanzu ba yadda za a yi ba kai ta'amuli da banki ba. Ya zama mana lalura, wannan mun sani kai tsaye. Amma na POS ba zai iya zame maka dole ba, kamar yadda na baku shawara. Idan za ka je, shi POS dama ajiye ne masu karɓan kuɗaɗe ɗan kaɗan kaɗan hakan nan, ko ba haka ba? Idan kasuwa ce za ka je kawai ka tana da kuɗinka, saboda gudun ma kada ka faɗa cikin wannan abin da ake ta gardama haramun ne, a'a ba haramun ba, ka shirya kawai ka tanada, ka kuɓuta, ba komai a ciki. Idan ko ka faɗa ciki, to wallahu alamu, ba za a ce haramun kai tsaye ba, ba za a ce baka da dalilin kuma da zaka tabbatar halal ne kai tsaye. Don haka kawai shawaran ita ce a rinka bin abun a tsanake. Da ma ya ribuka ila ma la ya ribuk. Duk abin da kake da kokonto game da shi, ka rubu da shi, ka koma ka rungumi abin da baka da kokonto a kai. Amma shi banki mun san ba yadda muka iya a zamani na yau. Illa iyaka abin da za mu iya yi, watakila mu ƙarfafa bankuna na musulunci da muke da su ɗaiɗaikunsu, mu ƙarfafa su. Muna kyautata zaton koda suna haka, su suna haka ne akan tsari na musulunci. Haka muke kyautata musu zato fa, wallahu alama abin da ke ciki ba mu sani ba. Amma muna kyautata musu zaton cewa tunda sun fito suka ce bankuna ne na banki, daga ciki suna nuna mana malaman da suke ba su fatawoyi akan wa'annan harkoki da bankunan, mun gamsu, mun jingina abin zuwa ga Allah subhanahu wataala, muna kyautata musu zato insha Allah abin da suke yi din yana kan hanya. Abin da yake ba mu sani ba, mun bar wa Allah, ko ba haka ba? Wataƙila abin da za mu iya yi kenan. Amma POS muna iya kauce masa. Muna iya kauce masa a kowane lokaci. Kowa ya tara da kuɗinsa ya sa aljihu ya je kasuwansa, shikenan ya huta.
Wato malam, ba POS kake magana ba kenan, ATM kake magana. Saboda ATM,
Don ni na ganin
ATM da POS duk ɗaya ne.
in ka je duk kasuwan da zaka je ana magana cashless society.
Ko abroad ka je,
Duk inda zaka je, akwai inda zaka je ma ba za ka karɓi cash ba.
Yes.
Dole POS zaka, abun nan, ATM zaka Kuma duk service da ake maka da ATM sai an cire wannan
ATM za ka yi amfani.
Service charge.
Service charge din.
Yes.
Ana kiran shi interswitch.
Wanda ya ansa wannan tambayan. Ya riga ya ce ai ya sa ainihin ta'amuli da banki ya zama akan darura.
A'a.
Duka su bank ne ba, POS Shi ma bank ne.
Muna magana POS, Muna magana ATM.
Wato idan aka yi maganar POS,
POS.
Bank ne ba.
Kaga POS.
Bank ne.
Kaga abin guda, abin nan, ka dube shi ɓangare guda biyu.
To, okay.
Ka zo shopping center misali, ka sayi kaya, ka sa abin da ka ba da card naka.
Yes. Yes. Yes.
Wannan ina ganin straightforward, kamar yadda ATM yake.
Eh, kamar yadda ATM.
Ba wai tambayan da dama na yi, tsaya ku tsaya ku saurara. Tambayan da na yi, na yi ne akan wayanda za su zo masu amfani da POS su ce ga abin da nasu, ga mene ma, ATM card nasu.
Cire min 2,000.
A cire, yawa, a cire 2,000.
Ya ce kuɗin
Sai ce to, da akwai ladan cirewan mu ₦100.
Yes.
Za mu cire a 2,000 ɗin nan ne ko kuma za mu ɗora ne akan 2,000?
Yes.
Kaga kai sai ka ba da instruction.
Yes.
To ni wannan aspect ne tambaya. Ba wai tambayan amfani da POS wajen masu sai da kaya ba. An fahimta?
Wannan ma shi same thing that is
Akwai ɗan bambanci kaɗan.
Akwai abun da, you see ba, ko ina, ko wani shop ma, akwai service charge da in ka biya kuɗi, na service charge akan kuɗin ka. Su kuma even their shop din, they have built up price nasu to include those service charge.
Eh.
In kana sa kuɗi, an riga yi wannan.
Ba.
So it's like a business ne da cewa service nake providing.
Innamal bai'u mithlu riba ne kawai.
Ba wani cire kuɗi a nan. But bank ya bani license.
To, yadda za mu katse maganar dai shine, wannan POS wancan da ake magana, na zo ka bani ₦1,000, daga ciki ka ɗau ₦100, wannan shine muke magana a kansa. Wancan kuma mu bar shi tukuna, a ci gaba da bincike. Har ka babinsa daban, ya bambanta da wannan. Ina fata an gane. Bari mu je akan tambaya ta gaba.
Maganan yadda kamfanoni na sadarwa suke ba da basussuka. Idan baka da kuɗi, kuɗinka ya ƙare, za su baka bashin 1,000, amma za ka yi amfani da 900. To wannan kai tsaye kowa ya san riba ce. Na'am? Ka san riba ce. An baka abu naira 1,000, amma an ce an ɗauki 900 a ciki, naira 100 a ciki, za ka yi amfani da 900 kawai. Wannan riba ce. Kawai mutane su daina ma ta'amuli da wannan karɓan bashi, ba fa'ida. Ka sayo, idan da katin ka ya ƙare ka saya kawai ka sa, ba maganan karɓan bashi. Menene amfanin karɓan bashi? Riba ce.
That one is clear.
Eh?
That one is clear. It's very clear. Wannan, but na wannan ne.
Yawwa, wannan kowa ya fahimci cewa riba ce.
I'm providing service. I'm charging for my service.
Eh. Na'am.
Aiki yake, yana wurin ne kawai.
Na'am.
Shi wannan ma is providing service. Shi wannan ma da ya baka na
Ban jinka sosai. Kaɗan matso mana.
Maimakon ka tashi ka ce za ka je ka saya a wani wuri.
Wannan is not borrowing. It's not borrowing you. You are using your money, but I'm giving you the money on the spot because you cannot get to the bank. It's providing service for you.
To.
Not say borrowing that, ina baka wani 1,000 ka bani 900, straight. Wannan ba sauko. Straight. Na baka bashi. Za ka biya ni 1,000, kuma za ka ci ta 900. Ba riba ne straight. Ba wani abu. Straight. Wannan
Kuma agreement kai ka yarda.
Amma ni na da service. Ina da ana I'll check cewa wannan service, I'm providing service for you.
Na'am. Bari mu ji tambayan wa.
Bashin MTN shi ma ai ka yarda ne ai.
Bari mu ji tambayan bawan Allah nan. Bismillah. Na'am.
Wannan is I'm providing you, I'm giving you the money.
Cewa a kasuwanci.
Na'am.
Kamar mai kasuwa mai
Eh. Eh.
Shin kamar mai aikin gwamnati, wani lokaci za a yi aiki, gwamnati za ta ce ta ciwo bashi, kuma bashi nan dole kuɗin ruwa ne za a sa.
But you are using my machine, I'm using my
Sai a zo sai a biya salary da shi wa jama'a. Shi kuma ya wannan, tunda kuɗin ruwa ne aka yi amfani da shi aka biya ma'aikata?
Wannan kai ba ruwanka da inda shi wanda ya biya ka ya samo kuɗinsa. Kai abin da za ka yi la'akari, ka masa aiki da ya cancanta a biya ka kawai, ya biya ka. Ina fata an gane. Ba kai ka je ka ciyo wannan kuɗin ruwan ba, ba ruwanka. Saboda ba a hana ai harka, yanzu ba a hana ka kama arne aiki ya biya ka ba. To shi arne ka san ina yake samo kuɗinsa? Gidan giya zai je watakila ya samo. Wani kuma sana'o'i dai ga su nan, su ba su da halal, ba su da haramun dama. Amma duk haka da haka addinin musulunci ya yadda maka idan kana buƙata kana zuwa ka iya zuwa ka masa aiki, ku yi yarjejeniya ya biya ka, ko ina ya samo kuɗi ya zo ya biya ka, ba ruwanka, kai ka ci halaliyanka. Ina fata an gane.
Na ga wanda ake ba su taimako kuma fa, kamar irin palliative.
Taimako na?
Kamar yadda gwamnati tana taimakawa mutane da kuɗi kaɗan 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 na kyauta haka.
Eh, ba jiya mun karanta ba, idan kyauta ta zo maka ba kai ka je ka roƙa ba, ba kai ka je ka roƙa ba, kyauta ta zo maka, kana zaune kyauta ta zo maka, annabi shi karɓa, halaliyanka ne. Ka je ka yi roƙo shi aka hana. Ina fata an gane.
To in an ce sai ka cika wani form fa, kamar yanzu online da ake cikawa nan.
Yanzu ai roƙo ake, ba har kamun ƙafa ake ba kan wannan kyautar? Ai wannan ya wuce ƙarfin wai kyauta ta zo. Yanzu nema ake zuwa ake ana bara har ana kamun ƙafa. In ba ka yi kamun ƙafa ma ko ka cika fom ɗin ba za ka samu ba.
Ya haƙuri, abin da ya sa na tambayi wannan, da ka ce mana idan misali mutum ya ajiye kuɗi a banki, sannan aka sa mishi riba. In ya karɓo kuɗin, abin da ya kamata shine kada ma ya yi kyauta da shi ma mabukata, ya ƙona kuɗin. Shin idan ya yi kyauta da shi mabukata, su ya ba su kyauta ne, suna da
Yau, to wannan na gane tambayar ka. Idan mutum ya ɗauko haramun ya baka, kai abu na farko ba a buƙace ka ka tambayi wanda ya baka ina ka samo abin da ka bani ba. Ba ruwanka da wannan. Ka karɓa.
Shine wannan, shine a gare shi ne kuɗi yake haramun.
Yawwa, shi a gare shi ya baka haramun kuma yana da laifin baka haramun. Amma kai da kashi baka sani ba, baka da laifi a ciki. Ina fata an gane. Yawwa, kama abin da gwamnati suke rarraba, kai dai in ya zo maka a kyauta, matsayin kyauta ka karɓa. Amma ka je kana ta nema kuma, wannan kuma wani babi ne daban.
Malam, ya batun Anchor Borrowers? Na farmers.
Na'am?
Na farmers.
Masu gona ana masu kuɗi rance, za su yi gona su yi don su yi
Faɗaɗa.
Ya faɗaɗa su samu kuɗi su a cikin aljihu. Empowerment.
Eh. Amma idan suka zo biya fa?
Za su karɓa kenan.
Abin da aka ba su za su shi za su biya ai.
In dai babu riba a ciki, ya halatta su karɓa.
Kasancewa akwai za ka biya because za su baka implement. Yadda abun za ka yi gona da shi.
Sun saya kayan aiki suka baka ne.
Aiki sun baka.
Kuma za ka biya musu kuɗin kayan aiki ɗin.
Za ka biya su da iri Da kayan da naka kuma ba dai abun
Duk wannan matsala ce mai sauƙi idan aka zauna aka tsara ta. Kayan aikin da aka baka ne ya kai naira nawa? Idan aka zo aka yi girbi, abin da za a ware maka zai kai buhu nawa? Idan aka zauna aka yi shi a yarjejeniya, babu zalunci a ciki, babu ha'inci, ba za a zo a baka abu kawai a cikin duhu, sai lokacin biya ya zo a zo a ta maka lissafi na gaskiya da ƙarya. Kai dama baka sani ba a matsayinka na mazaunin karkara, baka san don wani dogon turancin nasu, sai lokacin za su zo suna ta maka.
A clear da maka karɓa za ka
To idan aka yi yarjejeniya mai kyau, an baka abin da aka baka ya kai naira 10,000, idan ka zo zaka biya abin da ya kai 10,000.
A ya wuce 10,000.
Riba ta shiga.
Ya fi 10,000. Ai kafin a ba da implement aka yi lissafi. Aka ce gashi wannan mun baka seed, mun baka kaza, mun baka kaza. Jimila shi kuɗi kaza, kuma abin da kuma za ka bayar kenan. Abin da za ka bayar.
In dai bai karu ba.
Abin da zai karu a kan wannan shine abin da suka je suka saya, misali knapsack, abin da su suka saya can ba shine suka bayar ka ba.
Eh, sun ƙara riba kafin.
Sun ƙara riba nasu.
Duk wannan babu matsala. Duk babu matsala. Idan dai zan sayo wannan naira 1000, na zo akan ni na saida maka naira 1,100 ko da 200, wannan babu matsala. Ka san cewa duk kasuwanci da ake dama akan sayo ne a kawo a ƙara ai. Duk kasuwanci da ake haka ake yi. To wannan dama ƙa'ida ce ta kasuwanci. Amma a baka wannan ɗin a matsayin naira 10, amma kuma saboda ba yanzu za ka biya ba, lokacin idan ya zo za ka biya shi a matsayin naira 15, to wannan shine matsala. Shi yasa babin riba yake da sarƙaƙiya fa, yana kama da abin da yake kasuwanci, yana a gefe guda kuma riba ce.
Eh, kasuwanci daban, riba daban.
Suna haɗe da juna,
Eh, suna da amma malam.
suna shigan juna a lokuta da yawa.
Matar sai da Umar ya ce inda Rasulullah na da rai zai tambaye shi abu uku. Da wanda ya rasu ba
Ya bar kaka?
Bai bar kowa ba. Ko kuma kan riba. Duka ya yi magana cewa shi zai tambaya, ya tambaya, because he need more elaboration.
Malam ya faɗe shi a kafin ka zo.
Okay.
Ba ya faɗa ai, ba ka nan ko baka zo ba.
Eh, bai zo lokacin ba.
Saboda rikitarwansa yana da yawa. To shi yasa sai na Umar ya ce duk abin da kuka yi shakkar cewa riba ta shiga, kawai ku bar wannan abu, kada ku yi ta'amuli da shi, tunda dai kun riga da kun kasa gane wai riba tana ciki ko ba ta ciki, kawai ku rabu da shi.
Shi ne ya zama kamar na POS kenan.
Eh, kawai a bari, mutum ya bar abun kawai.
Kusan cewa kun
Eh, amma mutane sun mai da abun kamar dole ba a iya rayuwa sai da shi. Ni ina ta mamakin mutane a yanzu, ashe ba a iya rayuwa yanzu sai da kaza. Ya aka yi mutanen da suka rayu? Ana iya rayuwa mana.
Ba haka ba ne. Mutanen da fa mu nawa ne a nan anguwan? Mu dun bai
Kamar yadda na gaya muku yanzu, ka san za ka je kasuwa.
Za ka je ATM ma nan, sai ka yi queue awa ɗaya.
Kamar yadda na gaya muku, ina da niyyar, na san cewa zan je kasuwan daidai ranan kaza ake kasuwan, zan yi sayayya. Me yasa zan tara da kuɗi na kafin zuwa wannan lokacin ba?
Yadda za a maganar tara kuɗin ma ne, ba ka yi maganar tara kuɗin ba. Ya za ka yi a gida ma ka tara kuɗin?
Tara kuɗi, a bada kuma malam, kada zuwa kasuwan daidai, sha a karɓi kuɗi hanya.
A'a. Ko dama ana wannan, ai barayi suna nan. Idan abu ya zo maka, a ba wani simple. Yanzu a bankuna mutane nawa ake ɗauke musu kuɗi, sai su wayi gari kawai kuɗi ya tafi. Bala'i in ya zo faɗowa, bai san wai a'a ka yi dabara ko baka yi dabara ba, in ya zo dai faɗowa zai faɗo.
Ai, easy ne.
Daga bankin sai a ɗauko kuɗin. Mutane nawa sun je cire kuɗi a ATM ɗin, kuɗin bai dawo wurinsu ba, Babu shi a banki. Da ƙarshe kuma haka za a ta dogon turanci, wani ya gane, wani ba zai gane ba. Bala'in in ya zo kawai kawai ka tanada abunka, in ka tsara yadda za ka tanada, wallahi Allah zai sauƙaƙa maka. Ba muna gani kamar abun da wahala ba. In muka ɗauko abun ba wahala, mu dai muna so mu kwatanta gaskiya, sai Allah ya taimaka mana ga abun ya zo mana da sauƙi. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.